ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 12 miladiya ta 2017. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara, za mu saurari karatun ayoyin da muke cikin tafsirinsu, sannan gabanin fassararsu akwai ɗan jawabi da zan yi. Idan lokaci ya ba mu sai mu ci gaba da karatun, idan kuma lokaci bayani ya cinye lokacin, to sai dai kuma sati na gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, gabanin mu shiga ko mu ci gaba da tafsirin gabar da muka tsaya a kanta, kamar yadda kowa ya sani, kusan kwanaki 9 da suka wuce, wato ran Laraba ba wannan da ta wuce ba wancan, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi jawabin cewa ya amince da Ƙudus a matsayin babban wato cibiyar ƙasar Isra'ila, to babban birnin ƙasar Isra'ila. Ma'ana dai ya danka wa Isra'ila Yahudawa Ƙudus gaba ɗaya, kuma ta zama tasu ta har abada. To mutane da yawa suna tambaya game da wannan abu da ya yi, cewa yana da haƙƙi ya ce ya ba wa Yahudawa Ƙudus, kuma shin Ƙudus ta Yahudawan ce ko ba tasu ba ce? Saboda akwai waɗanda suke da rikicewa musamman abin da ya shafi tarihi. Wasu su ce to ai daman Ƙudus ɗin tasu ce, tunda Annabi Dawud, Annabi Suleiman, annabawan Banu Isra'il sun kasance a Ƙudus. Akwai haikal Suleiman inda yake ibada, don haka ai Ƙudus ɗin ma tasu ce, don haka dan ya ba su ma ai ba wani abu ba ne. To gaskiya akwai rashin sanin tarihi, da wanda ya san tarihi zai san cewa Ƙudus ta wace ce, kuma wane ya fi cancanta ya zama shi ke da Ƙudus. Na farko, mu a gurinmu musulmi, Ƙudus tana da babban sha'ani, musamman ma kasancewar masallaci Al-Masjidul Aqsa, Wanda Allah subhanahu wataala ya ambace shi tare da masallaci mai alfarma da ke Makka, masallacin Ka'aba. Ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ce tsarki ya tabbata ga Allah ga wanda yayi tafiyar dare da daddare da bawansa daga masallaci mai alfarma da ke Makka zuwa masallaci na nesa, shine masallacin Qudus, wanda Allah ya yi masa albarka ko ya yi wa gefensa albarka domin ya nuna masa ayoyinsa. Lalle Allah mai ji ne mai masani. Qudus kamar yadda muka sani shine thalithul haramain. In aka faɗi masallaci mai alfarma na Makka, sai kuma masallaci mai alfarma na Madina, sai Qudus shine na uku, kuma shine alƙiblar musulmi kafin a canza su zuwa su kalli Ka'aba, sun kasance nan suke kallo. Kuma Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya gina shi. Tsakanin ginin Ka'aba da ginin sa shekara 40, kamar yadda zuwa a hadisi. Farkon masallaci da aka taɓa fara ginawa a doron ƙasa shine Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkah. To bayan sa sai masallacin Qudus wanda Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina shi. Sannan daga baya Annabi Sulaiman ya ƙara faɗaɗa shi ya zama babba. To wane ne ke da haƙƙi na wannan, na ita kanta wannan yanki wato na Falasɗin? Farko waɗanda suka zauna wannan yanki, kamar da tarihi ya nuna, su ne Kana'aniyun, wato mutanen wato Kana'anawa. Kana'anawa ɗin nan ƙabilu ne na Larabawa wanda suka fito daga tsibirin wato Larabawa. Sun fito daga tsibirin Larabawa suka yi hijira suka koma wato gefen ƙasar Sham. Wannan tun a shekara ta 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alayhi salam. Shekara 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alayhi salam. Waɗanda suka zauna a arewacin wannan yanki ana kiransu da suna Finikiyun. Kaji ana Finikiyun, su ne Finikawa. Sannan kuma waɗanda yankin wanda suka zauna a yankin kudu su kuma ake kiran gurin Ardu Kana'an, ana kiransa ƙasar Kana'an. Kana'an su ne ƙabilar. Su waɗannan ƙabilu na Larabawa sun shahara a lokacin da noma shine sana'arsu. Sannan sun gina garuruwa da yawa da suke Falastin a yanzu, irin su Ariha, irin su Asdod, kuma su suka gina garin Qudus ɗin kansa, su suka kafa shi. A lokacin da suka kafa shi suna kiran shi Or Salim. Or Salim yana nufin Madinat Salim, wato birnin Salim. Kamar yadda suka kirawo shi Biyos, har ila yau suna kiransa da suna Biyos. Harshen su shine harshen Larabci, tsohon harshen Larabci, ba irin wannan da Alkur'ani ya sauka da shi ba, amma dai suna kama ta wasu kalmomi. Shine yaran da suke yi, wato ƙabilu ne na Larabawa wanda suke magana da Larabci, duk da cewa Arabiya ce, Larabci ne wanda yake tsoho, wanda ya sha bamban da Larabcin da Alkur'ani ya sauka da shi. To an samu mayaƙa daban-daban sun yi ta yaƙar waɗannan Kana'anawa a wannan gari na Falasɗin ko na Qudus. A farkon waɗanda aka ambata sun yaƙi su ne Ibraniyun. Ibraniyun al'abariya ita ce harshen Annabi Ibrahim a.s. Kamar yadda kuka sani, a shekara ta 2000 kafin, a cikin shekaru na 2000 kafin aiko haihuwar Annabi Isa a.s., Annabi Ibrahim a.s. ya yi hijira, ya yi ƙaura daga inda aka haife shi, wurin da ake kira Ur a cikin ƙasar Iraki, inda ya hijira ya ƙetara ƙoramar Furat, ya nufi Halab, daga nan kuma ya isa Ardu Kana'an, wannan ƙasa ta Kana'anawa wato Falasɗin. Sannan daga nan ya yi hijira zuwa Masar tare da matarsa Sara. A nan ne Fir'aunun Masar, wato sarkin Masar a lokacin, Fir'aunan Masar na lokacin, ya ba wa Sara kyautar wata kuyanga ce Hajar.
Wadda Annabi Ibrahim a.s. ya aura daga baya saboda kasancewar matarsa Sara ba ta haihuwa. Hajar ta haifan masa ɗansa Annabi Ismail a.s., wanda shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na nesa. Ita kuma Sara daga baya ta haifi Ishaq, wanda shi kuma shine ya haifi Yaqub. Yaqub din shine ake kira Isra'il. Shi kuma Yaqub ya haifi al-asbat, wato jikoki wanda suka kafa gidaje guda 12. Waɗannan al-asbat, ƴaƴan Annabi Yaqub alayhi salam, su ne suka bar ardu Kana'an, suka bar Falastin lokacin da suka samu fari, suka koma Masar da zama. Ga duk sanda aka karanta surat Yusuf tana ba mu labarin wannan hijirar da suka yi, suka baro inda suke suka dawo Masar lokacin da fari yayi yawa, suka yi hijira suka zo ga Annabi Yusuf alayhi salam. Shi kuma a lokacin yana an sa shi ala khaza'in al-ard, shine mai kula da taskar dukiya ta Masar gaba ɗaya. To a nan ne suka hayayyafa, suka yi yawa su Banu Isra'il a Masar. To zuwan Fir'aun na Annabi Musa alayhi salam ya riƙa matsa musu, yayi ta gallaza musu, yana bautar da su, yana kama su ya bautar da su, ya kashe su, ya bautar da 'ya'yansu mata. To har lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Musa alayhi salam, shi kuma ya kuɓutar da su ta hannun Annabi Musa alayhi salam, inda suka fita zuwa Baitul Maqdis, inda Allah subhanahu wataala ya umarce su cewa su shiga Baitul Maqdis. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idkhulu al-ardh allati
اذكروا نعمة الله عليكم.
اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. وانا itace Qudus, inda Annabi Musa alayhi salam ya umarci mutanansa cewa su shiga wannan gari, inda a nan suka yi ta tababa, suka yi ta jayayya da Annabi Musa cewa ba za su shiga ba, akwai manya-manyan mutane masu ƙarfi, su ba za su iya shiga ba, sai dai shi Annabi Musa da shi da ɗan uwansa Harun su je su shiga, idan sun yaƙi sun cinye su da yaƙi, su zo su same su sai su shiga tare. To nan dai Allah subhanahu wataala ya sa musu te, ya ce to Allah subhanahu wataala ya ce ya haramta musu, fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Ce ya haramta musu shiga wannan ƙasar, suka shekara 40 a cikin sahara suna ta yawo, har Allah subhanahu wataala ya karɓi ran Annabi Musa, Annabi Harun da farko, sana Annabi Musa alaihi salam a cikin wannan yanayi na te ba samu sun shiga ba, ba su samu sun shiga Qudus ba sai a lokacin Annabi Yusha alaihi salam shine ya shiga da su, suka zauni wannan gari na Ardu Kana'an na abin nan. Sun shige ta ta ɓangaren ta na gabas shekara ta 1189 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, bayan wafatin Annabi Musa alaihi salam. To a nan ne suka samu garuruwa ko abin nan birane, suka kafa, suka zauna, suka rayu a ciki, har lokacin da al-qudat, wato alƙalai, suka zo suka karɓi shugabanci na zuriyar Annabi Yaqub alayhi salam, su ne Ibraniyawan, su ne Yahudawan, suka karɓi shugabancin su bayan wafatin Yusha'u alayhi salam. To a wannan zama ne suka cakudu da Kana'anawa, inda har suka koyi sana'a irin tasu, shine suka koyi sana'a irin ta noma, suka koyi abin nan, suka koyi bautar, suka koma bautar irin allolin da su waɗanda suke bauta, saboda Kana'ana a lokacin ba kan tauhidi suke ba, tunda ba wani annabi a lokacin da ya je musu. Su Banu Isra'ila sai suka karkace wa tauhidi da Annabi Musa alaihi salam ya basu akai, suka koma bauta irin ta mutanen ta Kana'anawa da suka samu a wannan gurin. To a nan suka zauna, sun kafa daularsu. Daularsu ta farko ta kafa shekara 1025 kafin aiko Annabi Isa, kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam.
Da farkon wanda ya zama sarki a cikin wannan daula shine Sha'ul, shine wanda Alqur'ani ya kira Talut, shine farkon wanda ya abin nan, shine farkon sarkin su. Sannan bayan sa Dawud alaihi salam, wanda ya mallaki Qudus da mutanen da ke cikin Qudus, ya mai da Qudus ta zama ita ce babbar cibiyar mulkin sa. Yayi kuma yaƙi da Falastinawa. Falastinawa za mu bayani. Falastinawa, aka ce Falastinawa a da wata kabila ce da aka kirawo sunan garin da ita, ana ce mata Balast, za mu yi bayaninta. To da suna su suke garin. Annabi Dawud alaihi salam ya yaƙe su, ya kashe jagoransu shine Jalut, wanda Alkur'ani ya ba mu labarinsa cikin suratul Baqara, wanda za mu zo nan gaba. Annabi Dawud ya kashe Jalut, daga nan ya samu ya ƙarar da waɗannan jinsi na Falasɗinawa. Aka ce Falasɗinawa a wancan lokaci kamar na gama kabila ce. Yanzu aka ce Falasɗina ana nufin masu mazauna Falasɗin, wato Laraba da suke zaune Falasɗin. To amma ba su ne Falasɗinawan ba. Falasɗinawan wata kabila ce wanda su ma suka zo suka yi mamaya a wannan gurin, ake kiran garin da sunansu. To su Falasɗina tuntuni sun ƙare, su ne wanda Annabi Dawud alaihi salam ya yaƙe su tare da ƙarƙashin jagorancin Talut, har aka kashe shugabansu, kwamandansu, wanda shine Jalut. Bayan Annabi Suleiman, bayan Annabi Dawud, Annabi Suleiman alayhi salam, wanda shi ma yayi mulki daga shekara ta 960 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa 930, wanda kissarsa ta zo a cikin suratul Naml, wanda kiransa da awarsa zuwa ga musulunci ta ƙetare ƙasashen Sham ma har ta shiga ƙasar wace ƙasa? Ta shiga ƙasar Yaman. Muna jin tarihin Malikati Saba, wadda sarauniyar Saba'i ce cikin ƙasar Yaman a yanzu. Da'awar Annabi Suleiman ta kai haccan, wanda Allah subhanahu wataala ya danka masa mulkin mutum da aljan a lokacinsa, ya bashi annabci tare da mulki. Ubangiji ya bashi annabci tare da mulki. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yahudawa sun ɓata tarihinsa. Kana karanta Old Testament za ga kamar wato kana karanta labarin wani shahararren mutumin banza, haka suka mai da tarihinsa, ba ya da daɗin karatu. Ga al'adar Yahude wajen lalata tarihin annabawa da manzanni. Bayan wafatin Annabi Suleiman ne masarautar Banu Isra'ila ta kasu gida biyu. Zamar akwai ta arewa, akwai ta kudu. Ta arewa babban cibiyarsu ita ce Samura. Ta kudu kuma, wacce ita ce mamlakatu Yahuda, ya zama na babban cibiyarsu ita ce Kudus. Alaƙa tsakanin waɗannan masarautu guda biyu, duk da gasu dai masarautu na Banu Isra'ila na Abraniyawa, to amma kuma alaƙa ce ta ƙiyayya da gaba da faɗace-faɗace a tsakaninsu. Da haka suka yi ta yi suna ta cin junansu da yaƙi, har ƙarshe al'ashiriyun suka zo ƙarƙashin jagorancin wani da ake kira Sargon na biyu, Sargon Athani, ya zo ya cinye su da yaƙi, ya yi rugurugu da ita wannan daular tasu a shekara ta 722 kafin haihuwar Annabi Isa alaihissalam. Sannan ita kuma daular da take daular su ta kudu, wannan daular ta arewa kenan, daula ta kudu kuma wacce ita ce mamlakatu Yahuza, ita kuma Nabukhadnezzar, wanda ake cewa Bukhtanessar, wanda shi kuma daga cikin kabilar Kildaniyawa ne, shi ma ya zo a shekara ta 586 kafin haihuwar Annabi Isa alaihissalam, shi ma ya rushe wannan daular, ya rushe wannan masarautar ta Banu Isra'il, ya ƙona Qudus ɗin gaba ɗaya, ya rushe haikal na Annabi Suleiman. Haikal shine gurin da Annabi Suleiman ya gina na bauta, ya rushe shi, ya kama Yahudawa ya tafi da su Babil cikin ƙasar Iraq, ya mai da su bayi suka ci gaba da bauta. To tun daga lokacin sai ya zama na daular Banu Isra'ila ta ƙare a Qudus, ta dawo Qudus, ta dawo Balarabiyarta, ta dawo daula ce ta Kana'an, ta Kana'anawa su kaɗai. An kawar da Banu Isra'il daga wannan guri. To bayan Abriyawa da suka yaƙi ko kuma suka yi kaka gida Isra'ila, su ma wanda su ne wannan tarihin nasu. Sai kuma Falasɗinawa, da muka ce Falasɗinawa asali ƙabila ce, Ƙasashen ko ƙasar Girkawa, Greek, da tsibirin kogin Ega da ke Aegean Sea, ya kasance yana samun barazana sautari na hare-hare da 'yan ta'addan Girkawa suke kawowa, wanda ya sa ƙabilar Balas sai suka gudu daga wani tsibiri da ake kira Crete, ana kiransa Crete Island. Sai suka gudu daga wani su wannan ƙabilar Balast, shine sai suka nufi ƙasar Kana'an, wato ƙasar Palestine, ƙasar Qudus, ko ce a Palestine ta yanzu. Suka nufi nan, suka yaƙi su waɗannan Kana'anawa Laraba da suke gurin na asali, har suka samu suka zauna a wani yanki wajen yankin da garin da ake kira Yafa a yanzu, har zuwa yankin da ake cewa zirin Gaza, to Gaza, nan gurin suka zauna. To sai ake kiran wannan yankin da sunansu ake cewa Palestine. Daga Yafa zuwa zirin Gaza ana shirin kiran Palestine. Sun yi ta yaƙe-yaƙe da Yahudawa da suke gurin, wanda ƙarshe Yahudawa suka yi nasara akan su, Banu Isra'il suka yi nasara akan su, kamar yadda muka faɗa, ƙarƙashin jagorancin Annabi Dawud, Talut, Annabi Dawud, har Dawud ya kashe Jalut kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. To a nan ƙarshen su wannan Balas ɗin, ƙabilar Balas ɗin, wanda ita ce ake cewa Falasɗin, ƙarshen ƙabilar ya zo. To amma kuma yankin gaba ɗaya sai ya zamana ana kiransa da sunansu, shi ake cewa Falasɗin. Saka Falasɗin ɗin ba wai sunan Laraba ba ne, sunan wata ƙabila ce wacce tun zamanin Annabi Dawud alaihi salam labarin ta ya ƙare. Saboda labarin ita wannan ƙabila ya ƙare, babu ita. To haka waɗannan Yahudawa suka kawar da wannan abin nan, da wannan ƙabila. Akwai ƙabilar Farisawa. Farisawa su ne mutanen Iran. To su ma a cikin ƙarni na shida kafin haiko Annabi Isa alaihi salam, ƙarƙashin wani babban kwamanda da ake kira Kiros of Persia, wato Kiros mutumin Farisa, ya jagoranci shi ma yaƙi inda ya mamaye garuruwan Sham, ya mayar da su ƙarƙashin daula ta Farisawa, wannan a shekara ta 538 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Matarsa ana ce da ta Istir. Istir ɗina bai Yahudiya ce. Shi wannan ba Farisi, matarsa bai Yahudiya ce. Kasancewar matarsa bai Yahudiya ce ta sa Yahudawa suka riƙa taimaka masa, suka riƙa bashi taimako har ya ci Babil da yaƙi, ya ci Sham da yaƙi, ya cinye Masar da yaƙi. Ya ba wa Yahudawa dama duk wanda yake so ya dawo Qudus ko ya dawo Palestine da zama, tunda mun gaya muku cewa an fatattake su, Buktanassar ya fatattake su, sun koma ya aibo su, sun koma Babil suna bauta. Anan Babil inda suke bauta, ai a nan ne suka rubuta, a nan ne aka rubuta Talmud. A wancan karatun mun yi magana akan Talmud. To ai a nan ne suka hada littafin su na Talmud. To shine ya ba su dama su iya dawowa su ci gaba da zama a wannan gurin. To bayan su akwai kabilar a wannan akwai kabilar Girkawa, mutanen Girk, wanda akwai babban komanda din wanda suratul tafsirin suratul Kahfi mun yi magana a kansa, Alexander of Macedon, wanda Alexander the Great ke cewa al-Iskandar al-Makduni al-Kabir. To shi ya kawo yaƙi da hari ga mutanen Farisa da suke mulkin ƙasar Sham a wannan lokaci, ya ci nasara a kansu, ya ƙwace ƙasar, ya kore su shekara ta 332 kafin haihuwar Annabi Isa alayhis salam. Su ma daga nan ƙarshen Farisawa a wannan yankin ya zama ya ƙare. To sai mutanen Rumawa, akwai wani babban kwamandan su wanda ake kira Pompey. To shi ma ya kawo hari, shi ma ya kori mutanen Girkawa da suke nan, waɗanda su suka kori Farisawa, shi ma ya zo ya kore su, ya kwaci ƙasar a shekara ta 63 kafin haihuwar Annabi Isa alayhis salam.
Zaka ƙasar ta ci gaba da zama a hannun Rumawa har lokacin da musulunci ya zo ya ƙwace ta daga hannunsu. Musulunci ya kwaci kuma ƙasar daga hannun Rumawa a ƙarni na bakwai, ƙarni na bakwai bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam, shekara ta 636, shekara ta 16 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Akwai abubuwa masu muhimmanci da suka faru a lokacin daular Rumawa, lokacin da Rumawa suka kwaci ƙasar. A daidai lokacin su ne Annabi Isa alaihissalam ya bayyana a wannan ƙasar, a wannan yankin na Kana'anawa, zamanin wani abinan sarki da ake kira Augustus, a zamanin wani sarki da ake kira Augustus. To daga baya an san dai cewa Yahudawa sun haɗa kai, an yi ta azazzalar waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihissalam, wanda har Allah subhanahu wataala ya ɗaga ya ɗauki Annabi Isa ya sama da shi bayan sun yi niyyar kashe shi. To lokacin wani sarki da ake kira Constantine, shi ma mun taɓa magana a kansa, wanda shi ne a lokacinsa ne ya karɓi addinin Kiristanci, kuma ya haɗa taro a shekara ta 325 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam. Ya haɗa taro, taron da ake kira taron Nikiya, inda a nan ne ya tabbatar da aƙida ta Trinity, aƙida ta cewa Isa da mahaifiyarsa da Allah uku ne, wato Isa uku ne, abin Allah uku ne. Daga lokacin ya ɗora wannan aƙida ta Kiristanci akan wannan aƙida ta Trinity ta cewa Allah uku ne, tare da taimakon Paul ko Shaul, wanda shine ya taimaka wajen assasa wannan. Shi kuma kamar yadda muka taɓa faɗa, ba Yahudi ne, ya saɗaɗo ya shigo cikin addinin don ya ɓata shi. Abu na biyu da ya faru a lokacin daular Rumawa shine yadda Yahudawa suka goyi bayan masu sarauta na Rumawa, duk da cewa Rumawan nan bautar gumaka suke, amma suka goyi bayan su don a matsawa Kiristoci mabiya Annabi Isa alaihi salam. Dan su suka kai labari inda duk aka ce ga wani yana daga cikin mabiya Annabi Isa alaihi salam ko wasu suna ciki, to waɗannan Yahudawa su suka kai tsegumi da gulma, ana zuwa ana kama su ana kashe su. To haka abu ya ta faruwa har lokacin da suka so kuma daga baya su tada bore ga Rumawa iyayen gidansu, shekara ta 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam. To nan ne aka samu ɗaya daga cikin sarakuna kuma jagorori, kwamandan yaƙi na Rumawa wanda ake kira Titus, shi ya jagoranci wato murƙushe wannan bore da Yahudawa suka so su tayar a lokacin,